الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم muna shida ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da shida ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa Tabarakallahu, nan bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, a wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani, wanda muke fatan Allah ya sa Ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. A jiya mun gama tafsirin Suratul Ikhlasi, damu abin nan tafsirin Suratul Falaki. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Tafsirin Suratul Falaq. Idan an ci alfalaqi, shine wato a bayyanar da abu ko a fito da shi fili. Da haka akan ce falaqallahu subha, shine idza abdahu wa hawdahu, idan Allah ya fito da wato a safiya. Allah madaukakin sarki ya amfani da wannan kalman waje huɗu a Qur'ani. Waje na farko Allah ya ce inna Allaha faliqul habbi.
إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Waje na biyu Allah ta'ala ya ƙara cewa faliqul isbahi wa ja'ala al
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
Waje na uku Allah ta'ala ya ce fanfalaka fa kana kullu firqin.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Wayannan su ne guraren da Qur'ani Allah ya amfani da wannan madda ta akwai faliqu da kuma faliqu biyu da kuma fanfalaka da kuma qul a'udhu bi rabbil falaq. Wannan sura madaniya ce. Uqbatu bin Amir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alam tara ayatin, baka ga wasu ayoyi ba, unzilat hadhihi al-laila, wanda aka sauka wannan daren, lam yura mithluhunna qattun, ba a taba ganin kwatankwacin irin su ba. Sai ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Wa an Uqbah bin Amir qala, yake cewa baina ana aqudu bi rasulillahi, Yace ina cikin yi wa manzon Allah jagorancin taguwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutum yana kan raƙumi ko doki, kai kana ƙasa kana riƙe da linzaminsa kana ja. Fi naqabin min tilkan niqabi, a hanya daga cikin hanyoyin Madina. Iz qala li, sai manzo Allah ya ce min ya Uqbatu, ya kai Uqba, ala tarkab, ba za ka hawo Dabban nan ba, ni in sauka? Qala, sai wannan sahabin ya ce, fa ajlaltu Rasulullahi an arkaba markabahu, sai na ga abin ya mun girma a ce manzon Allah yana kan abin hawa, shi ya sauko ya ce ni in hau. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ƙara ce masa, ya wato Uqayb, ya kai Uqaybu, ala tarkabu, ba za ka hau ba? Qala, sai ya ce, fa ashfaqtu, sai na ji tsoron an takuna ma'asiyatan, kuma kada in saba wa manzon Allah. Farko da annabi ya ce ya zo ya hau, ya ce kai, gaskiya sai na ga girman, ba zan iya ba gaskiya a ce abin hawan da annabi yake hawa ni in hau. Ya ce to da manzon Allah ya sake magana sai na ga kai, kuma ina jin tsoron in saba umarnin manzon Allah. Qala, sai ya ce, fa nazara Rasulullahi, sai manzon Allah ya sako, wa rakibtu hunayatan, sai na hau dan wani lokaci. Tunda al'aslu idan Allah da annabi suka ba da umarni, to umarnin wajibi ne, sai in an samu wani dalili da ya fitar da shi daga wajibi. Thumma rakiba, da ya sakko sai manzon Allah ya ƙara hawa. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce masa, ya Uqayb, ala uallimaka surataini, ba zan sanar da kai surori guda biyu ba, min khairu surataini, su ne mafi alherin surori, musamman ta fuskan neman tsari, qara bihim an-nas, wanda mutane ke karantawa. Qultu, sai na ce, bala ya Rasulullahi, haka ne, sanar da ni. Fa qara'ani, sai manzon Allah ya karantar da ni qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nasi. Thumma uqimatis salatu, sannan lokaci yayi aka tsaye da sallah. Fa taqaddama Rasulullahi fa qara'a bihima, sai manzon Allah ya gabata a matsayin liman, sai kuma ya karanta wa mutane a raka'a ta farko qul a'udhu bi rabbil falaq, a raka'a ta biyu sai ya karanta qul a'udhu bi rabbin nasi. Thumma marra bi, sannan sai manzon Allah ya wuce ta waje na, fa qala, sai ya ce, kaifa ra'aiti ya Uqayb, iqra bihima kullama nimta wa kullama qumta? Ya kake gani ya kai Uqayb, idan zaka kwanta ka karanta, in ka tashi ka karanta? Shi yasa muka ce muku a al'azkar ɗin da ake yi tun daga na asuba, azhar da la'asar da magariba da isha'i, babu sallar da za a yi a ce babu karanta Falaki da Nasi da ƙulhuwar lahu da kuma Ayatul Kursi, babu. Wannan ba don koyar saboda neman tsarin Allah daga sharrin mutane. Allah ka kare mu daga masharranta. Amma wasu za ku ga ba ma wannan ba, abu mafi sauƙi, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, wala wannan kadai wasu in za su kwanta su karanta abin yana musu wahala. Wa an Uqbah bin Amir qala, yake cewa amarani Rasulullahi an aqra bil mu'awwidhatayn, annabi ya umarce ni in karanta surorin nan guda biyu da ake neman tsari da su, fi dubri kulli salatin, bayan kowace sallah. Wa an Uqbah bin Amir qala, ya ce kuntu amshi ma Rasulullahi fa qala, muna tafiya tare da manzon Allah sai ya ce, ya Uqbatu qul, ya kai Uqba ka ce. Qultu, sai nace, ma za aqulu, me zan ce? Fa sakata anni, sai manzon Allah ya shiru ya ƙyale ni. Thumma qala, sai ya ce, qul, ka ce. Qultu, sai nace, ma za aqulu ya Rasulullahi, me zan ce? Fa sakata anni, sai manzon Allah ya ƙara yin shiru. Fa qultu allahumma ridhu alayya, sai nace to Allah ya sa manzon Allah ya maimaita ya ce in sake cewa. Fa qala, sai ce, ya Uqbatu qul, ya kai Uquba ka ce. Qultu, sai nace, ma za aqulu ya Rasulullahi, me zan ce? Fa qala, sai manzon Allah ya ce ka ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Fa qara'tuha, sai na karanta ta, hatta ataitu ala akhir hasir ladhi karshenta. Thumma qala, sannan sai manzon Allah ya ce qul, ka ce. Fa qultu, sai nace, ma za aqulu, me zan ce ya Rasulullahi? Qala, sai ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, ka ce ina neman tsari da ubangijin mutane. Fa qara'atuha, sai na karanta ta, thumma ataitu ala akhiriha, sannan sai na je ƙarshen ta. Thumma qala Rasulullahi inda zalika, sannan sai manzon Allah ya faɗa a ƙarshe yake cewa ma sa'ala sa'ilun bi misliha, mai roƙon Allah bai taɓa roƙon Allah ba ta fuskar neman tsari da wannan sura, walasta'ada musta'izun bi misliha, haka mai neman tsarin Allah bai taɓa neman tsarin Allah ba da kwatankwacin wannan sura ɗin. Wa taqaddama hadithu Aisha ta anna Rasulullahi kana yaqra'u bihima ko bihinna, ya gabata a suratul Ikhlasi Hadisin da Aisha ta ce manzon Allah yana karanta su, wayan fusu, sannan yakan tofa fi kaffaihi, a tafukan hannayensa, wa yamsahu bihi ma ra'sahu wa wajhahu, sannan annabi sai shafa a kansa da jikinsa, wa ma aqbala min jasadihi, da abin da ya saura na jikinsa. Wa an Aisha ta aidan anna Rasulullahi kana idha ishtaka yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwizatayn. Wani lokaci manzo Allah ko ciwo yake ji a jikinsa, sawa'un ciwon kai ne ko zazzaɓi ne, to yakan karanta wayannan surorin, wayan fusu, sannan yakan tofa a jikinsa. Falamma ishtadda waj'uhu, lokacin da rashin lafiya iwa manzon Allah tsanani, kuntu aqra'u alaihi bil mu'awwidhatani. Na Aisha tace ni nake karanta in tofawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa amsahu bi yadayhi alaihi raja'a barakatihima. An fahimta yi, sai ta kama hannun manzon Allah, sai ta karanta, sai ta tufa, sai ta sa annabi ya shafa da hannun a jikinsa, saboda ita ba tana neman albarkar abin da ya fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka Allah madaukakin sarki ba da bismillahir rahmanir rahim sai ce kul, kace a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsarin Allah da ubangijin safiya. Wanda da ana cikin duhu, in ko ga gari bayan sallar asuba ya fara haske, to wanda yake da ikon ana cikin duhun ya sa haske ya fara fitowa shine Allah subhanahu wata'ala. Min sharri ma khalaqa, Allah ina neman tsarinka daga sharrin duk abin da ka halitta. Da haka nan ma kowane halitta ne, daga lokacin da kika faɗa haka kika ce ina neman tsarin Allah da ubangijin da ke fito da safiya, to daga sharrin kuma duk abin da ya halitta, ko ma mai in dai halitta ne yana da sharri, to ina roƙon Allah ya tsare daga sharrinsa. Wa min sharri gasiqin, haka nan daga ainihin wato sharrin duhun dare, iza waqaba, idan ya ainihin wato juya baya. Wa min sharrin nafasati, haka nan ina neman sharrin wato mata masu yin tofe-tofe ta hanyar sihiri, fil uqad, a cikin kulle-kullen da suke. Yana ai masu yin sihiri za ku samu cewa wasu sunayen aljanu suke kira, su yi nasu tofe-tofen, su yi abin da za su yi. Da duk wacce za ta je ta yi wani abu ta hanyar a haɗa ta da wani abu, a sa ta ƙulla wani abu, a sa ta tofa wani abu, to kowa ce kina neman tsarin Allah da ita. An fahimta yi. Wa min sharri hasidin, haka nan ina neman tsarin Allah daga mai hassada, idan hasada, lokacin da hasada za ta kama shi. Allah ka raba mu da cutar hasada. Mataki biyu ce, ko dai Allah ya yi ma wata ni'ima kina fatan Allah ya sa ta rasa ke ki samu, ko kuma a yi rak ita ma ta rasa ke ma ki rasa. Wannan shine abin da ake cewa hassada. Allah ya yi ma wata ni'ima, ki sa a ranki hankalinki ya kasa kwanciya, ko dai ta rasa ki samu, ko kuma a rasa gaba ɗaya. Allah ya raba mu da hassada.
Amin.
Qala adadun min al-ulama'i, da yawa daga cikin malamai sun faɗa sun ce al-falaqi shine as-subh, shine wato safiya. Wa hiya ka qaulihi ta'ala, daidai yake da faɗin Allah ta'ala da ya ce faliqul isbahi. Allah subhanahu wa ta'ala shi yake wato tsago hasken asuba. Wakila wasu malamai suka ce al-falaqu shine al-khalqu, halitta. Da haka da aka ce kul, ka ce a'udhu bi rabbil falaqi, ina neman tsari da ubangijin falaki. Da aka sai suka ce falaki din shine halittu gaba ɗaya, saboda abun da ya biya min sharri ma khalaqa. Wakila wasu malamai suka ce al-falaqu baitun ne fi jahannama, wani gida ne a jahannama. Idan futiha, in aka buɗe wannan gidan, saha jami'u ahlin nar min shiddati harri, duk wanda ke cikin jahannama sai yayi ihu saboda tsananin zafin da yake da shi. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce was-sawabu, abin da yake daidai, alqaulul awwal, magana ta farko shine wato in an ce al-falaqu shine safiya, annahu falaqa as-subha, Cewa Allah subhanahu wata'ala shi ke keto da hasken safiya. Wa hada huwa sahihu. Al-imam Ibn Kasir ya ce wannan shine abin da ya inganta. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce min sharri ma khalaqa, daga sharrin duk abin da shi Allah din ya halitta. Amin sharri jami'il makhluqati, ina neman tsarin Allah daga dukkan sharrin abin da yake na halitta ne. Mucizai ne, kunami ne, ɗan adam ne, aljanin ne, duk wani wanda yake cikin halitta yake kuma yana da sharrin da zai cutar da kai. To daga lokacin da ya ce min sharri ma khalaqa, to kana neman tsarin Allah daga sharrin wannan abu, Allah ya tsare ka daga gare shi. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce wa min sharri gasiqin idza waqaba. Wasu suka ce shine wato gasiq a shine a ƙila wasu suka ce gasiqul layli shine idza waqaba ghurubu shamsi, lokacin da ainihin wato rana ta zo faɗuwa, shine wa min sharri gasiqin idza waqaba, a lokacin da rana ta zo ainihin wato fitowa. Da haka wasu suka faɗi cewa a lokacin da rana ta ainihin wato fitowa. A wa an wa qala az-Zuhri, al-imam az-Zuhri ya ce wa min sharri gasiqin idza waqaba shine ash-shamsu idza gharabat, daga lokacin da rana za ta faɗi. In kika ce wa min sharri gasiqin idza waqaba, to kina neman tsarin Allah daga lokacin da rana za ta faɗi, za a shiga dare, to duk abin da yake yana da alaka da sharri a cikin wannan yanayin, to kina roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya tsare ki daga sharrin wannan abu. Wannan shine abin da mutum yake ainihin wato faɗa. Wa an Abi Salmata qala, yake cewa qalat Aishatu, Nana Aisha tana cewa radiyallahu anha, akhadha Rasulullahi bi yadi, banda Allah ya kama hannuna, fa arani al-qamara shine tala'a, sai manzo Allah ya nuna mun wata lokacin da ya bullo. Wa qala, sai ya ce ta'awwazi billahi min sharri hadha al-ghasiq, ki nemi tsarin Allah daga wannan lokacin da wannan al-ghasiq din shine idza waqaba. Wa fi riwayatin, a wata riwaya annabi ya ce mata ta'awwazi billahi min sharri hadha fa inna hadha al-ghasiqa idza waqaba. Don haka daga lokacin da dare ya fara yi, abin da zai nan cikin dare ya shiga cikin, akwai dare mai duhu, akwai daren da ba shi da duhu. Qala ashabul qawl al-awwal, malamai masu magana ta farko suka ce wa huwa ayatul layli, shine ayat dare, idza walaja, idan ainihin wato shigo ko yayi duhu. Wa hadha la yunafi qawluna, wannan bai kora maganan mu, li'anna al-qamara ayatul layli, domin wata ayat dare ne. Wala yujadu lahu sultanun illa fihi, ba a samun wani hujja face a cikinsa. Wa kadhalika an-nujum, haka nan taurari, la tudhi'u illa bil layli, ba ta yin haske sai da daddare. Yanzu da muke zaune akwai taurari ai, amma ba wanda yake ganin suna da haske in ba daren ba ne yayi. Wa hadha a fa huwa yarji'u ila ma qulnahu, yana komawa zuwa ga abin da muka faɗa, in ji malam Ibnu Kasir, wallahu a'lam. Wa qawluhu, maganar sa da ya ce wa min sharrin naffasati fil uqadi, ya'ani as-sawahir, masu yin sihiri, idan raqaina wa nafasna fil uqadi, idan suka yi tofi a cikin kulli. Fil hadisi, ya zo cikin hadisi, anna Jibril ja'a ila annabi sallallahu alaihi wa sallama, mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi mala'ika Jibrilu sai yake cewa, faƙala, sai ce ishtakaitu ya Muhammadu, wato na kai kukan ciwo ya Muhammad. Faƙala na'am, sai ce, faƙala, sai ce to bismillah alƙika, ka ce da sunan Allah ina maka wato a ruƙuya. Idan za a faɗa ruƙa ake cewa ko ruƙuya, ba a cewa ruƙiya. Ita ruƙiya abin da take nufi shine hawa sama. Amma ana so a ce addu'a, ruƙa ake cewa ko ruƙuya, ba ruƙiya ba. Min kulli da'in yu'zika, daga dukkan wata cuta wato da za ta ainihin wato cutar da kai. An fahimta yi. Wa min kulli sharri, wa min sharri kulli hasidin wa ainin, Daga dukkan mai wato masharranci, mai hassada da kuma aini. Akwai abin da ake ce masa al'ainu da alfamu, shine Bahaushe ke cewa kambun ido da kuma kambun baka. An gane? Galibin hotunan ku da kuke zuwa ku ta ɗorawa akan profile ɗinku na WhatsApp, wasu ma su ɗauki hotunan su je su ɗora akan social media ko na 'ya'yansu. Sannan kuma gashi ba kiyaye azkar kuke yi ba. In aka yi rashin sa'a, wani lokaci mutumin da yake da al'ainu ko alfamu, cuta ce Allah ke sa ta a ido da baki, wanda yake da cutar shi ma bai san yana da ita ba. Da ya kalli abu da mugun manufa, sai ku ga abin ya mai tasiri. Haka da ya buɗe baki ya faɗi magana akan abu, shikenan sai abu ya tabbata. To ta ina ne Allah zai tsare ka daga irin wa'annan masu wannan cutar da su ma ba su san suna da ita ba? Shine ta hanyar lizamtar abin da ya shafi azkar ɗin nan. Shi yasa ya ce wa min sharri kulli hasidin wa aini, daga dukkan masharranci mai hassada da wanda yake yana da matsala ta kambun ido ko kambun baka. Da haka shi yasa malamai suka ce lokacin da Annabi Yusuf ‘yan uwansa za su shiga, baban ya ce idan suka je kar su shiga ta ƙofa ɗaya. Wa ƙala ya bani ya la tadkhulu min
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Kun ga da za su shiga ya ce musu ƙala ya bani ya ku ‘ya'yana la tadkhulu min babin wahidin, in kuka je ku shiga ta ƙofa ɗaya, wa dkhulu min abwabin mutafarriqa, idan kun je za su ku shiga wajen shi ku shiga ta ƙofofi mabambanta. Amma wannan shawara na baku a matsayina na uba, malamai suka ce dalilin da yasa ya ba su shawara idan sun je kar su shiga ta ƙofa ɗaya, su shiga ta ƙofofi daban-daban, saboda maganan al'ainu, kambun ido, da alfamu da kambun baka. Shi yasa da ya gama sai ya ce musu wa ma umuni ankum minallahi min shay. Haka duk da na baku shawara, kuma in Allah ya nufin zai zartar da wani abu ba zai iya ainihin wato fasawa ba. To saboda haka wala'alla hada, wannan ba mamaki kana min shakawahu sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin rashin lafiyar manzon Allah hina suhira, lokacin da aka yi masa sihiri. Shi yasa sai ka ji Bahaushe yana faɗa yana cewa sihiri ma ya ci annabawa. Allah yakan sanya annabawa su biyo wani mataki dan ya sanya su hanyar da in matsala ta faru ya za su warware matsalarsu. A zamanin annabawa guda biyu, da Annabi Musa da Annabi Isa, babu abin da yake ci kamar sihiri. Shi yasa da Allah ya tashi aiko Annabi Musa, sai ya aiko shi da mu'ujizar da tafi ƙarfin sihiri ɗin. Ku duba ku gani, mun sha faɗa makanci in mutum yana karanta Ƙur'ani zai ga a duk cikin annabawan Allah babu annabin da Allah ya ambata a Ƙur'ani sama da Annabi Musa. Shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci sunansa sama da su 100 a cikin ainihin wato Alƙur'ani. Ba don komai ba sai don gwagwarmaya da faɗi tashi da ya ainihin wato yi a cikin Alƙur'ani. Allah ya ambaci sunan Annabi Musa a Ƙur'ani ya kai 136, wajen 136 a Ƙur'ani. Lokacin da yana dawowa daga garin Misra, Madiyana, zai zo garin Misra, bayan da ya ɗauko iyalansa suna tafiya, yana tafiya akan hanya, Allah subhanahu wa ta'ala Ya tambayi Annabi Musa, ya ce masa: "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?"
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Kuma Allah ya ce masa: "Wa ma tilka bi yaminika ya Musa?" Mai a hannunka na dama, me ya ce?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Kaga sai ya ce wa Allah: "Qala hiya asaya." Allah, wannan sanda ta ce, ina kishin gida a kanta in dan dogara, wa hushu biha ala ganami, sannan in kakkaɓo wa dabbobi na ganye da ita, sannan waliya fiha ma'arib ukra, ina wasu buƙatun na daban da wannan sanda. Sanda ce tashi ce, ya saba amfani da ita na yau da kullum. Da ya ce: "Allah, wannan sanda ta ce, na kan kishin gida a kanta an kakkaɓo wa dabbobi na ganye da ita, sannan ina wasu buƙatun na daban da ita." Yana faɗar haka mai
قال ألقها يا موسى.
Sai Allah ya ce masa: "Qala alqiha ya Musa." To wannan sandar taka da kake amfani da ita yanzu, abin da muke so, sake ta kawai. Yana sakin sandan, me ya faru?
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Kuma sanda, fa alqaha, yana sakin sandar, fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ga sandar ta zama wani irin maciji kumurci ƙato. Allah madaukakin sarki yadda ya dinga siffanta sandan, sai da Allah ya ce ka annaha jannu, sandar da ta juyo ta zama maciji, kai ka ce wani irin ƙaton aljani ne. A lokacin da Annabi Musa isa ki sandar ya ga ta zama maciji, Allah sai ya ce masa qala
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Allah sai ya ce masa: "Qala khuzha," to kama sandan, wala ta karkaci tsoro, sanu'idu hasirata halula, za mu dawo maka da ita yadda take, za ta koma sandar. Me yasa aka yi masa haka? Kun ga a ce kina tafiya da sanda a hannunki, a ce saki sandar, ki saki sandar. Allah ya sai da ya faɗa a cikin Suratul Qasas, da ya juya saboda yadda ya tsorata da yadda sandar ta zama cijiya, sai da Allah ya ce: "Ai manzanni ba sa jin tsoro a wajena sanda." To hikiman wannan shine zai je zai fuskanci wani abu nan gaba. Mutanen da yake fuskanta suna takama da sihiri, to dole sai an turo Annabi Musa da mu'ujizar da ta fi ƙarfin sihiri ne. Kuma haka aka yi. Da aka turo shi wajen Fir'auna, kissa ce doguwa, aka yi duk abin da za a yi na wa'azi da ganin girman Allah, Fir'auna ya yadda, sai suka ƙi yadda. Allah sai da ya ce: "Walaqad arainahu ayatina kullaha."
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Allah ya ce: "Walaqad arainahu ayatina," mun nuna wa Fir'auna ayoyin, duk abin da za a nuna mai ne ga girman Allah ya da sana an nuna mai, amma fa kazzaba wa aba, ya ƙaryata, ya ce bai yarda ba. Da haka daga nan sai fara tuhumar Annabi Musa. Qala ajitana.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Aga sai ce wai Annabi Musa: "Qala ajitana," ka zo mana ne dan ka fitar da mu, ka ƙwace mana ƙasa saboda sihirin da kake da shi. To da ya faɗi wannan sai ya ce masa me?
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Ga sai ya ce: "To yanzu abin da za a yi, za a sanya rana, waja'al bainana wa bainaka, za a sanya tsakanin mu da kai ranar da za a zo a tattauna akan wannan abin da ka zo da shi." Da ya faɗa haka sai Annabi Musa ce qala me?
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Sai ya ce to ranar da za a haɗu, yawmul zina, wasu ka ce shine ranar sallah, a tara mutane da hantsi a zo a tattauna. Daga ƙarshe da aka zo, Fir'auna ya aika gari gari aka gayyato mai ɗan sihiri suka zo. Da suka zo, bayan Annabi Musa ya ja hankalinsu ya ce kasi wa Allah ƙarya, bala'i zai same su. Suka koma suka yi mitin. Daga ƙarshe dai aka yi ittifaƙi cewa muƙabala sai a yi. Da aka zo Sai suka ce qalu ya Musa imma an tulqi.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Kaga sai suka ce qalu ya Musa imma an tulqiya, ko da kai ka fara jefa sandarka ko kuma mu mu fara jefa. Da suka ce ko su su fara ko shi ya fara, sai Annabi Musa ya ce masu qala
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
Kun ga Annabi Musa sai ce musu qala bal alqu, ku fara jefa. Suna jefa sanduna ne fa, amma fa idza hibalu, sai ga igiyar da suka saki da sandunan da suka saki sun zama manya-manyan macizai sun din faro Annabi Musa. Allah sai da ya ce fa aujisa bi
فأوجس في نفسه خيفة موسى.
Yadda suka saki sanduna da igiya, Annabi Musa ya ga an sako sanduna da igiya, amma ga shi sun zama wasu ɗuma-ɗumin macizai sun din faro shi. Allah ya sai da ya ce sai da tsoro ya kama Annabi Musa a ran shi. To inda a ce bai saba ganin ya saki sanda ta zama maciji ba, sai a ranar shi ne na farko. Kun ga da an samu matsala. Da haka da ya suka saki sanda da igiya, ku duba ku gani, igiya ba sanda a sake ta saboda sharrin yan sihiri. Iri-iri igiya ce za a sako ta, ana sakin ta kawai ga ta juyi ta zama maciji ta yau kanka. Allah sai da ya ce sai da tsoro ya kama Annabi Musa, sai muka ce ƙulna me?
قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى.
Allah ya ce ƙulna, sai muka ce wa Annabi Musa la takhaf, kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a saman su. Me za a yanzu?
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Lokacin ne sai Allah ya ce wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u. Sandan da ka saba saki a hannunka sake ta. Wayannan igiyar da suka sako da sandunan da suka sako, wannan sandar taka duk za ta haɗe su. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u. Allah sai ce inna ma sana'u kaydu sahir. Abinda kaga sun yi dabara ce ta sihiri. Allah ya ce wala yuflihu sahiru haythu ata. To haka zamanin Annabi Isa da ana ji da sihiri, sai Allah ya turo Annabi Isa da mu'ujizar da ta fi ƙarfin sihiri. Naka shi yana da ikon wanda ya mutu ma ya tayar da shi, kuma da izinin Allah. To har yanzu da ake muku magana, kasuwar 'yan sihiri tana nan tana ci. Wadaka a gidan malanta, duk malamin da ya fi shahara da sihiri, to a ce malam mai gobe da nisa. In aka zo da aiki a ce ma a jira sai gobe, ɓata lokaci, a jira yanzu yanzu. Kuma abin fa tawfiqi ne daga wajen Allah, ba karatu ba ne. Kuna iya ganin wata ka ganta kamar 'yan duniya, amma wallahi tana da aƙida da yadda da Allah da ba wanda ya isa ya sa ta ta sake layi. Kuma kana iya ganin wata mutahajjiba mutanaqiba, amma kuma in ba sa'a ba ma ita take kai mutane wajen boka. Na ga wata kwanaki a social media ta ce ƙanwarta tana zaune a gidan miji tana samun matsala da miji. Sai wata ta zo ta ɗauke ta, sai ta ce bari ta kai ta wajen wani malami. Ta ce to ita ta ɗauka in an je malamin zai ce a je a karanta ƙur'ani ne, in an karanta a yi sadaka ko a yanka rago a yi addu'a. Ta ce ta ɗauke ta suka tafi. Ta ce ko da ta je ga ƙaton falo, ga mutane suna jira, har layi ya zo kansu, aka ɗauke ta aka shigar da ita. Da aka ɗauke ta aka shigar da ita, sai aka ɗauko garin magani sai aka bata, sai aka ce mata ƙanwar ta jira, idan lokacin jinin al'ada ya zo, jinin da ya zo mata na al'ada, to shi za ta tara, shi za ta ɗiba ta haɗa maganin da shi. Ta ce to bakinta ya kuɓuce, ta kasa, ta ce ita kan wallahi ba za ta iya. To shi ne malamin, wai malami ha, wai Sai ce mu wacce ta kawo ta, ki an faɗa miki mata dama haka suke, ai duk wacce kika ganta riƙe da mijinta ba a zaune take ba. Wannan fa shine ma'anar mata da yawa in suka ce ki tashi tsaye, tana nufin ki tashi tsayen da zai raba ki da Allah, ya raba ki da imanin ki saboda ki mallaki mijinki. Haka ake. Da shine take to wallahi in dai sai ta yi haka kanwarta za ta zauna a gidan miji, sai dai ta fita, sai dai ta fita. Shine ta faɗa ya ce mu waccan wai ta san haka wannan ɗin take, dan me za ta ɗauko ta ta kawo ta nan? Su fa ba a ɗauko irin waɗannan a kawo musu nan baya, ba a yi. To irin waɗannan abubuwan na sharrance sharrance wallahi suna nan suna faruwa a cikin, suna nan suna faruwa a cikin. To shine wasu sai kaga suna cewa ba su yadda ba. Duk mutumin da yake ganin cewa wannan ba zai yi ba, yanzu Qur'ani muka karanta, sihiri aka yi, tasirin sihirin yasa Annabi Musa ya dawo yana kallon igiya ce aka saki da sanda, sai ga ta koma maciji. Tasirin sihirin sai dai tsorata Annabi Musa. Allah madaukakin sarki. To shine nan malam yake cewa thumma afahu Allah ta'ala wa shifahu, sannan Allah ya ba manzon Allah lafiya warkar da shi. Warai da kadda saharatil usadi, Allah ya mayar da kaidin masu sihiri yan hassada min yahud fi ru'usihim, wato a cikin shugabanninsu. Wa ja'ala tadmirahum fi tadmirihim, Allah ya hallaka su. Wa fadahahum, Allah ya kunyata su. Walakin ma'a hada, tare da wannan, lam yu'atihu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman min ad-dahr, wanda yi sihirin annabi bai taɓa zargin sa ba, bal kafallahu wa shafa wa afa, Allah ya isa wa annabi ya warkar da shi. To shine gashi nan hadisi da malam ya kawo a nan, amma asalin hadisin yadda yake shine hadisin na Aisha tana faɗa cewa suhira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ko sahara, duk akwai, an yi wa annabi ainihin wato sihiri. A wannan riwaya cewa ta yi sahara Rasulullahi rajulun min Bani Zurai, wani mutum daga Bani Zurai ya yi wa manzan Allah sihiri. Yuqalu lahu Labid bin al-A'sam, ana ce masa Labid bin al-A'sam. Wannan Labid bin al-A'sam ɗin nan ba Yahudi ne. Har yanzu za ku ga ƙungiyoyi na asiri, na manya-manyan ƙungiyoyi na asiri da ku samu na cultism a duniya, suna da alaƙa da waɗannan mutane. Akwai abubuwa da yawa da mutanenmu suke yi, wasu suna yi ne a nan ko saboda za su ga kaman gayu ne ko kaza, amma asali abin yana da alaƙa da manya-manyan ƙungiyoyin asiri na duniya ne. To shine hatta kana Rasulullahi yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, har sai da ta zamanto ana suranta wa manna Allah ya ga kaman yayi abu ne. To shine wannan riwaya tana na Aisha take cewa, qalat, take cewa kana Rasulullahi suhira, an yi wa manzon Allah sihiri, hatta kana yara annahu ya'ti an-nisa wa la ya'tihinna, dai ga kaman ya zo wa matan shi kuma bai zo musu ba. Kuma daga cikin abin da Allah ya faɗa dama na sharrin yan sihiri a cikin Suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya faɗa ƙarƙashin wattaba'u ma tatlu shayatin ala
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
Kun ga Allah sai ya faɗa ce fa ya ta'allamuna minhuma, sai suka koya daga gurin su ma yufarriquna bihi bainal mar'i, abin da suke raba tsakanin mata Da miji. Yau aurarrakin da suka mutu cikin wayanda 'yan sihiri ke da gudunmawa a cikinsu, wallahi ba za su irguwa. Mace da mijinta a waye gari kawai ya shigo gida ya ce ya sake ta, a ce me ya faru, ya ce haka kawai, eh, ba dalili. Shi in ka tambaye shi me ya faru, ya ce haka kawai. Ita ma in an tambaya me ya faru, babu, saboda tasiri sihiri. To wannan abin da ya faru, idan an ɗauki cewa hatta yukhayyalu annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, shine wannan riwaya take fassara. Manzo Allah zai ga kaman ya kusanci iyalin shi kuma bai kusance su ba, kuma dama yana daga cikin nau'i na sihiri da ake wani lokaci a shiga tsakanin mace da namiji, ya zamanto hatta alaƙa ta auratayya tsakanin su ba ta yiwuwa. Wannan yana daga cikin nau'in sihiri da suke. To da aka yi ma wani annabi wannan sihirin, shine hatta idza kana zata yawmin aw zata lailatin, har sai da wata rana ce ko wani dare. Nana Aisha ta ce wa huwa indi, manzon Allah yana ɗaki na, lakinnahu, sai dai annabi da'a wa da'a, a wannan daren yi addu'a, yi addu'a. Da wannan addu'ar ita ce take wa mutane wahala. Sanda duk aka ce ga wani abu ya taso, kin ga baki gane kansa ba, maimakon ki mayar da al'amarin wajen tashi zuwa ga Allah, ki addu'a, ki nemi mafita a gurin Allah, sai mutane su ga. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah ya ce ya Aisha, ya ki Aisha, a sha'arti, ko kin sani, a wannan ruwaya da ke gaban, a alimti, ko kin san annallaha aftani fi mastaftaituhu fihi, Allah ya bani fatawa cikin abin da nake ta addu'a akan shi. Sai manzo Allah ya ce atani rajulan, lokacin da na gama addu'a na kwanta, sai wasu mazaje guda biyu sai suka zo. Fa qa'ada ahaduhuma inda ra'si, ɗaya sai ya zauna wajen kaina, wal akharu inda rijlai, ɗaya sai ya zauna wajen ƙafata. Waɗanda suka zo wa annabi a surar mutane ba mutane ba ne, mala'iku ne. Da suka zo, fa qala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya ce wa ɗaya a wannan da ke gabanmu, fa qala alladhi inda ra'sihi lil akhar, wanda ke wajen kan annabi sai ya ce wanda ke wajen ƙafar nan, ma balur rajuli, a wannan ruwayan kuma shine ma waje ar-rajuli, me ya samu wannan mutumin na rashin lafiya? Ƙala, sai ɗaya ya ce wa ɗaya maqbuba, ai an masa ɗibba ne ai. Daga nan ne ya kuka ji Bahaushe yana cewa malaman tsubbu. Asalin kalman tsubbu ba Hausa ba ce, Larabci ne, maqbubun ne. Ƙala, sai ya ce to wa man tabbahu, waye masa wannan maganin, waye masa wannan tsubbun? Ƙala, sai ruwayan ta ce Labidu bin al-A'sam. Labidu bin al-A'sam rajulun min Bani Zuraiq, haliful yahud, kana munafiqan. Mutum ne daga cikin Bani Zuraiq, yana da abokantaka da Yahudawa, kuma munafiki ne. To kuma dama munafikai da Yahudu ba za ku taɓa samun sharrin halitta ba a doron ƙasa, su suka hana duniya zaman lafiya. Ƙala sai wa ƙala, sai ɗaya ice wa ɗaya wa fima, a cikin me ya masa ainihin wato wannan, a wannan ruwayan cewa ƙala man ɗabbahu, ƙala sai ce Labidu bil Asam. Ƙala fi ayyi shay'in, to a cikin wani abu yi wannan sihirin? Ƙala, sai ce fi mushkin wa mushaɗa. Da aka tashi yin sihirin sai aka samu mushkin, shine kum ɗin da annabi yake amfani da shi, mushaɗa gashin da kuma idan annabi ya kum ɗin ya zuba, sai aka je aka nemo kum ɗin, sai kuma aka samo gashin da in ya kum ɗin yana zuba. Nawa ne yanzu mace za ta je ta yi shanya, ta zo ta ga zanin ta an yanki wani guri, ko an ɗauke zanin duka, ko an ɗauke mata riga, ko an ɗauke mata ɗan kwali, ko mace ta zo guri a tashi, ko a gidanta ta ga kawai an waye gari takalminta an ɗauke ɗaya amma ɗaya. Wallahi duk sharrin bokaye ne waɗannan da kuke kiran su kuna cewa malamai. Su suke cewa idan ana so abu kaza yi, sai an je an nemo irin waɗannan. Kun ga aka samu mushin kum ɗin da annabi yake amfani da shi, sannan aka samu mushaɗa, gashin da in yi kum yake zubowa, sannan wa duffi tal'i na khalaf zakari, sannan aka samu dabino ɗan cikin namiji.
Lalawa a cikin ku yanzu in yayi ƙwallon dabino zai gane ta mace ko ta namiji? To ko dabinon ma ke gani gaba ɗayan shi, ya shi za ki gane wannan namijin dabino ne, wannan mace ne? Amma 'yan sihirin nan saboda sharri, wai ƙwallon ma sai sun gano a ƙwallon ma wannan ƙwallon dabino ne namiji, wani ƙwallo ne na mace. Eh, to abin da suka yi kenan, ta hata ru'unatin fi bi'ir zarwa, sai aka je aka ajiye a ƙarƙashin wata rijiya ana ce mata bi'ir zarwa. To shine a nan sai ya ce qala wa aina huwa, a ina to suka ajiye sihiri? Sai aka ce fi bi'ir zarwa. To da suka tashi sai suka kasa sunayen mutane wajen gida huɗu wajen sihirin nan. Akwai abin da suke ce masa hawa'i, iska. Akwai abin da suke ce masa turabi, ƙasa. Akwai abin da suke ce masa alma'i, ruwa. Sannan akwai abin da suke ce masa annari, wuta. Duk wanda suka yi masihiri, idan sunansa yana da alaƙa da mimun, don an tashi sai a ɗauki sihirin sai a je ajiye shi a ruwa ko a rijiya ko a teku ko a wani wuri. Yanzu ta kai wani lokaci masu su za ku ga sun kamo tarwaɗa, tarwaɗa wannan. Wallahi malam, da za a yi sihirin sai da aka je aka samu tarwaɗa, aka buɗe bakinta, aka saka abin da ke ciki, sannan aka rufe bakinta, aka sake ta a ruwa. Eh, yanzu ku duba ku gani ambaliyar ruwan nan da aka yi a Maidugurin nan bana, akwai adadi na mutanen da sanadiyar ambaliyar ruwan an je makabartu an bubbinne sihirin. Ma dama wannan sihirin yana binne, babu ran da waɗanda aka yi sihirin za su samu lafiya. Akwai mutanen da suka yi ta fama da ciwo, ana yin wannan ambaliyar ruwan da ruwan ya je babban kaɗo sihirin, shikenan sai aka ga kawai sun warke sun koma normal. Eh, saboda dama an yi amfani da turabi, ƙasa, ko wani sihirin aje shi a ɗaura shi a jikin dutse, a ɗaura abin da za a ɗaura, sai a je ruwa kawai sai a ajiye shi. Ko wani lokaci haka ake yi. Eh, ko wani sihirin idan an yi a sake shi ya bi iska, ko wani sihirin idan an yi ta hanyar wuta za a je a yi amfani da shi, haka suke yi. Shi yasa cin amana ta ƙarshe da mace za ta yi a rayuwarta, wallahi shi ne ce tana da alaƙa da waɗannan mutane. Saboda matsala shi ne in kika je zuwa gurin sa kaɗai zai sa sai kin yi sallah ta kwana 40 Allah bai karɓa ba, kuma in baki yi ba matsala. To shine a nan wajen qala sai na Aisha take cewa fa atan nabiyyu al-bi'r hatta istakhrajahu, manzo Allah ya je cikin wannan rijiyar har sai da ya fito da shi wannan sihirin. A wannan ruwayan ta ce fa ataha annabiyyu rasulullahi fi nasin min ashabihi, manzo Allah ya ɗibo wasu mutane daga cikin sahabbansa suka je fada. Fa qala sai ce ya Aisha to ka annama ahanu qa'atul hanna. A wannan fa qala hadhihi al-bi'ru allati urituha wa ka annama ahanu qa'atul hanna inna. Manzo Allah ya ce wannan rijiyar ita ce rijiyar da aka nuna min cewa nan aka ajiye sihirin. Kuma saboda bala'in sihirin, manzo Allah ya ce ruwan rijiyar sai da ya koma ya canza kala kamar lalle. Eh, to nan Allah irin waɗannan mutanen in ba Allah ya shiga tsakanin kai da su ta hanyar addu'a ba ya zama mai lafiya. Eh, to wannan addu'ar yanzu ita ce take wa mutane wahala. Wa ka'anna naklaha ru'us shayatin, kai ka ce dabinan ta kaman kai shedanu ne. Qala sai ce fastukuri da qalat, sai aka nemi manzon Allah ya fitar. Qala sai take tafi qultu, sai nace afala tansharta, ba aka yada abin da kasa aka fitar? Fa qala sai manzon Allah ya ce amma Allah faqad shafani, ai Allah ya bani lafiya. A wannan ruwayan da aka ce annabi afalasta karastahu, ba za ka fito da wannan abu ka yada shi ga mutane ba? Sai manzon Allah ya ce kad afani Allah, ai Allah ya riga ya bani lafiya. Bakaritu an usira ala nas fihi sharran, bana so in tono sharri kuma in yada shi ga mutane. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Wa akrahu an usira ala ahadin minan nas sharran, a wannan ruwaya kenan. Wannan shine dalilin saukar waɗannan surorin guda uku, musamman biyun ƙarshe da Falaki da Nasi, yadda suka yi ƙulli guda 12 gwargwadon waɗannan adadin ayoyin, waɗannan shida qul a'udhu bi rabbin nasi, wannan biyar ƙulli 11. Haka waɗannan mala'ikun da suka zo, duk sanda suka karanta aya ɗaya sai ya warware, duk sanda suka karanta aya ɗaya sai ya warware. To akwai a aradu, saboda lokaci, in an ce a aradu alamomi, in ma su zamanto na sihiri ko na masu, wannan kuma sai a je a nemi masu harkar magani, yawwa. Sannan kuma hatta masu harkar maganin akwai mutanen banza sun shiga ciki wanda kawai kuɗi suke nema da harkar, ba manufarsu ba shine warkar da mutane. Kun ga yawan faɗuwar gaba babu dalili, kina zaune kawai ki ji gaban ki ya faɗi, wannan alama ne nawa na matsala. Ki tashi da safe ki ji hannunki na ciwo ko ƙafar na ciwo ba tare da kin bige ba, wannan alama ne nawa na matsala. Yawan ciwon kai, ke ba hawan jini kike da shi ba, mugayen mafarkai, duk wannan yana ciki. Ki ɗauki dogon lokaci baki ci abinci ba, ba kya jin yunwa, ko in kin tashi za ki ci abincin kuma ki ci abincin cin da ya wuce ƙa'ida, duk wannan alama ne nawa? Alama ne na cewa akwai matsala. Ko kina zaune ki ji alamar kai kamar an wuce ta bayan ki. Yawan fushi akan abin da bai taka kara ya karya ba, abu ya faru ki ji ba kya jin daɗi in ba kuka ya kika yi ba. Sannan a yana daga ciki shine ki ji kina son zama ke kaɗai, ba kya son mu'amala da kowa. Wala duka waɗannan alamomi ne daga cikin alamomi nawa na ainihin wato matsala. Shi yasa wani lokaci za ku yi ta fama da irin wannan. Idan mace na fama da irin waɗannan matsalolin, ko a gidan aure ko aure aka yi mata, da wuya ta iya zama sai an magance ainihin wato matsalolin. Wadda ka Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ka shiga tsakanin nagari da mu. Wa'annan masihirtan, 'yan sihirin nan, an fahimta yi, wasihiru haqqun, haka malaman aqida suke cewa sihiri gaskiya ne, wala tasiri, kuma yana da tasiri. Amma idan Allah ya kaddara, in Allah ya kaddara ya jarrabe ka, in an yi zai iya. Shi yasa akwai mutanen da malamai suka faɗa sihiri yana saurin kama su. Wani lokaci mutum mutumin kirki ne, kasancewar shi bai nufin kowa da shari a zuciyar shi, su kuwa ba ka faɗa mai aka ce wa na kaza, maimakon ya ɗauki matakin neman kariya ga Allah ko sai ya ci gaba da harkarsa, yana ganin ai shi tunda bai nufin kowa da sharri, kamar ma magana da ake faɗa maganar banza ce, ba gaskiya ba ne. To ba gaskiya ba ne. To cikin abin da zai taimaki mutum, kiyayar abin da ya shafi lizamtar azkar da ire-irensu yana cikin abin da zai taimaka wa mutum. Akwai asbabu da yawa, yana daga ciki akwai yawan sadaka. Maganar da Bahaushe ya faɗa yake sadaka na maganin bala'i, wallahi da gaske ne sadaka. Saboda ku yawaita sadaka. Allah ya tsare mu daga waɗannan masharranta yan sihiri. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan duk a wallahi ko miji ne kike fuskantar matsala a gidan shi, da wata ta baki shawara ta zo ta saki irin wannan hanyar, na rantse da Allah gare ki haƙura da miji. A nan wajen inda muryoyi za mu kunna muku irin na mutane wanda suka fuskanci irin waɗannan matsalolin, to za ku ga wasu abubuwan ba kyau, ya wuce tunanin ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ka ɗora su akan daidai. Allah ka sanya jin ƙai da rahama da tausayi a zukatansu.
Kowa da buƙatar sa nan ta alkhairi, Allah ka biya masa. Abinda muke jin tsoro na sharri, Allah ka tsare mu daga gare shi. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.